Daga batunsa sai zancen nutsuwa da ladabin Jamal, wanda Tauhida da bata sanya ya aka yi ba. Amma Tony ya zanta da wata jarida ta waya daga ƙasar da ya yi balaguro, ya faɗa masa cewa sa shi aka yi ya koya masa shaye-shaye, sai dai ba zai iya kama suna ba. Oga ne ya saka shi wannan aikin tun ajiya. Hajiya Manga sai da aka bankaɗo rayuwarta da marigayi Ibrahim da irin taimakonsa ga al'ummar Najeriya. Wani har cewa ya bai sanya aka yi ba, mutum kamar sa aka wayi gari sun manta da shi bayan tulan alkhairinsa. Barista Olwata sun an wanke ta daga zargin tursasa wa Hajiya Manga ta aura mata Arkam, inda aka yi gamsarshen bayani akan auren bazata da Alhaji Audi ya yi mata da ɗansa, kuma suka rufe mata cewar auren ya mutu tun kafin ya yi sati a kanta. Aka ƙara da barin aiki da aka tilasta wa Shahid saboda sharrin da aka yi musu. Duka waɗannan bayanai da ƙoƙarin Tauhida ta yi ne kawai domin ta raunana zargin da ake yi wa su Jamal na cewa tun fil azal suna da miyagun halaye. Waɗannan halaye da su aka dogara aka nuna wa mutane cewa tabbas zargin da ake yi musu akwai kamshin gaskiya. Yanzu an wayi gari zargin ya koma kan Alhaji Audi. Ana tantamar shaidun da aka gabatar a ɓangaren sa da kuma surutu akan me yake yi a kamfanin kaninsa bayan yana da mata da 'ya'yan da za su gaje shi. Da fara jama'a suna masa kallon mai kuɗin da iyalin kaninsa suka cuta. Yanzu kuwa komai ya sauya, idanun waɗanda ba su damu da shari'ar ba ma sun dawo kansu. Najeriya ce kacokan take kallon wannan rigima, inda aka matsu a san waye mai gaskiya. Idan ido ya yi yawa kuwa, to hatta alƙalin zai ji nauyin tauye gaskiya saboda kiyaye masa mutuncin sa a idon duniya. Jiya kwata-kwata Alhaji Audi bai rintsa ba kuma bai koma gida ba saboda zaman jiran oga wanda ya ce masa yana hanya. Da ya gaji ya dinga kiransa, sai ya ji wayar a kashe. Abin ya dame shi, ya tafi gidansa. Mai gadi ya ce babu kowa, iyalinsa sun tafi hutu Holland, shi kuma baya nan. Ya ce min yana hanya fa. Anya kuwa yau fa ya tafi? Kansa ke neman tsagewa, shi yasa ya bar gidan ya koma mahaɗar tasu. A wurin jiran ne ya shiga kiran PA ɗinsa domin jin yanayin jikin Shamsu, shi ma bai ɗauka ba. Wayar ma dai ba ta shiga. Abin ya dame shi, gashi shi kaɗai ya taho sai direba. Alhaji Ari ya nema ya bincika masa, cikin ƙanƙanin lokaci ya kira ya sanar da shi cewar hukumar asibitin sun tabbatar masa cewar ba su da mara lafiya mai wannan suna. Ari, me kake son cewa? Shamsun ne ba su sani ba? To ka ce Shamsuddini, ka san Turawa da iya yin bala'i. Alhaji bai je ba fa, amma bari na nemi ɗan yayata ya je ya duba. Tun da garin yake. Suna gama wayar ya ji gaba ɗaya kamar ana kwance masa notin jikinsa. Oga ya ci gaba da nema amma shiru har dare. Duk wancan badakala da aka bankaɗo har a gidajen talabijin, zancen kenan sai bai sani ba. Riga da suke tana atamfa Tauhida ta saka mai ruwan hoda da na sararin samaniya. Bayan ta yi wanka ta ɗora hijabinta mai hannu sky blue. Fuskar ta babu kwalliya, ko hoda bata saka ba. Ta yi ɗan zuru da ita ta fito ta shiga ɗakin Aidan. A zaune ta samu Hajiya Manga da Aidan a gabanta tana goge masa jiki bayan ta yi masa wanka. Zaki wuce inan naki taya mu addu'a. Kullum cikin ta muke Tauhida na Mammalo zai tuka ki dan na san a gajiye kike. Ga rashin bacci, ga girkin da kika tasar kamar babu masu yi. Dan sun koyar da kai tai a sunkuye ta Hajiya Manga tana mata dariya. Suna dawowa daga asibiti ko wanka bata yi ba ta faɗa kicin. Yanzu babu mai tuhumar su idan ba su koma karan mansion ba saboda abin da ya faru jiya. Abinci ta kala biyu da farfesu masu rai da lafiya domin tarbar Arkam da Jamal. Tana sa rai da imani da Allah cewa duka su biyun za ta samu belin su su dawo gaban mahaifiyarsu. Kin manta baki gyara fuskar ba, matar likita? Cewar Hajiya Manga tana mai kasa ɓoye farin cikin ta dan ba su dawo ba. Dukar da kai ta yi a kunyace ta ce ina sani, kin san ana bibiyar mu. Fita a hakan shi zai ƙara wa mutane tausayin mu, a fahimci cewa muna cikin tashin hankali. Jinjina mata kai Hajiya Manga ta yi domin Allah take ƙaunar yarinyar nan har kasan zuciyarta. Fita Tauhida ta yi ta ba Mammalo makullin da ɗaya daga cikin motocin Hajiya Manga, suka tafi police station ɗin da aka tsare su Arkam tare. Gaban da ke faɗuwa da fargabar kada shi ma ta same shi a yanayin da suka ga Jamal a jiya. 'Yan sanda biyu ne suka taso ta da shiga suna yi mata magana cikin kyakkyawan lafazi har sai da ta yi mamaki. Kallon tausayi suke yi mata don ba su daɗe da gama ganin labarai ba inda aka sako bidiyo ɗin lokacin da ake fito da ita daga ambulance a asibiti. ID card ɗinta ta fara nuna musu, sannan ta buƙaci a bata belin Arkam da Jamal. Cike cikin takardu aka bata, ta yi ta zauna jiran a fito da su. Sergeant ɗin da ya shiga kiransa sai murmushi yake, kai ka ce shi aka zo beli. Da murnar sai ya ce su taso su tafi. Jamal kasa tashi saboda tsamin jiki, sai da Arkam ya raba shi da jikinsa suna tafiya a hankali. Yana fitowa idanuwansa suka sauka akan na Tauhidat, sai ya ɗauke kansa. Mammalo da yake kusa da ita na ganin Jamal ya tafi da sauri ya rigo shi yana yi masa sannu. Ganin Arkam yana yi masa kallon rashin sani ya saki murmushi. Yo a Arkam I am mammalan. Dan murmushi Arkam yayi ya sa hannu a inda aka nuna masa bayan Jamal ya saka suka fito.
Ko sau ɗaya bai kalli Tauhidat ba. Jamal ne kaɗai yake ta duka mata murmushi, ya kasa magana. Jikinta ya yi matuƙar sanyi, ta ji ƙwalla na shirin zubo mata. Tunaninta bai wuce na bashi don jiya bata zo ba. A sanye ta bi bayansa har suka isa bakin motar. A gaba Jamal ya zauna, ita da Arkam a baya. "Asibiti kika ce za mu wuce saboda Jamal ko?" Mammalo ya ɗan juyo ya tambayi Tauhidat lokacin da suka tsaya a danja. "Eh, mu tafi gida, zan duba shi," suka ce lokaci guda ita da Arkam. Kuma bakin kama bakinta ta yi. Jamal ya ce a kai shi asibitin, baya so nan na ta sake ganin sa a haka. "Gida za ka kai mu," Arkam ya sake cewa da yanayin da ya sa aka rasa mai ƙara yi masa masu. Bai ƙara magana ba, ya kwantar da kansa a jikin sai ya rufe idanuwansa. Zuciyarsa na wani irin harbawa da ɓacin rai. Bai san irin son da yake yi wa Tauhidat ba, wanda ya saka shi jin haushin kansa da ya zama mijin da ya kasa tsare kare matarsa da 'yan uwansa daga sharrin kawunsa. Bayan duk abin da ya faru jiya, a yau yana ganin fuskarta ya ji wani irin abu ya sake taɓa zuciyarsa. Ta yi wani irin fayo wanda a zahirin gaskiya ko ba don 'yan jarida da take gudun haɗuwa da su ba, tana jin jiki daga shakar jiya. Dauriya ce kawai take yi ta nuna wa Hajiya Manga kamar ta ji sauƙi sosai. Jiya yake kamar ya janyo ta jikinsa tun a station ɗin ya rungume, amma kuma yana kunyar ta, shi yasa ya ɗauke kai. Wata kuma shirinsa sai ya sagar mata da gwiwa, ta kasa daga ido ta kalli ɓangaren da yake zaune. Motar shiru, a haka suka isa gida. Mammalo ya taimaka wa Jama'ar suka fita, ita kuma ta tattaro duka jaridun da ta saya ta hada da wayarta ta ɗora wa Arkam akan cinyarsa kafin ya fita. Komawa ya zauna, ta fita tana waigensa. Su Mammalo na shiga ciki Hajiya Manga suka fara tararwa, ta murɗa ƙofa za ta fito. Jamal ta riƙo ta rungume tare da fashewa da kuka. Kukan shi ma so mai yana cewa ta yafe masa. "Ba zan ƙara shan komai ba insha Allahu nan nan. Ku yafe min ƙanwata." Ya kalli Tauhida tana share hawaye. Yan uwa suka shiga fitowa ana yi masa murna, matan kowace da hawayenta. "Ina yayanka?" Anta Rabi'a ta tambaye shi. "Yanzu zai shigo." Ɗakin sa da aka gyara tsab yana ta kamshi, Hajiya Manga ta ja shi suka tafi domin yayi wanka. Faɗi take kafin ya fara ya cire rigarsa za ta gasa masa baya da hannuwa. Kunya ce ta kama shi, duk ya zama wani salihi, ya ce ya yafe. Ka san Allah sai an gasa jikin nan naka, bari har mai shigo sai ya gasa min. Shi ma matarsa aikin da za ta yi kenan, dan na tabbata ba zai rasa tsamin jiki ba, ko da bai kai naka ba. Umma ta bashi amsa kai tsaye. Tauhida tana jin haka ta kwashe kafafuwanta za ta gudu, Umman ta sake kiranta. "Dawo ki ɗaukar masa nasa abincin da kika dafa, ki tafi da shi ɗakin ki jira shi." Kunya kamar ta nutse a wurin, ga idanu da yawa, sai ta fara kallon nan na neman agaji. "Ke ma daina kallo na, ki wuce tun ina bin ki da laluma," Umman ta kaurara murya ta faɗa. Ba shiri ta karasa gaban dining table ta fara ɗaukan tire ɗin nasa abincin, dan dama ta raba musu shi da Jamal. Sai da ta shige Umma ta murmusa da tana cewa ba ta da dama. Ita kuwa kada baki ta ce, "Tauhida na buƙatar kulawar mijinta fiye da yadda yake buƙatar ta. Ina tausayin marainiyar nan wallahi, amma na san idan ba da jin ido ba kunyar ku ba za ta bari ta je inda za a tarairaye ta ba." Ta kara maganar ta da goge kwalla. Yaban Tauhida aka shiga, Hajiya Munga ta samu malobin Jamal domin ya taimaka masa. Suna zaune Arkam ya shigo, jikinsa har rawa yake yi, ya kalli mahaifiyarsa. "Ina take?" Ta fahimci wa yake nufi, ta nuna masa ƙofar ɗakinsa. Ya wuce yana jin kamar ya tashi saboda kafafuwansa sun gaza saurin da yake so. "Ɗanki ya zama kububuwa," Antina na ta ce da kanwarta Anta Rabi'a. "Umma, ki fito mana da ya, don yadda ya shigar nan bana jin lafiya." Dada ce ta ce duk su tashi sun koma masu sa ido. Hajiya Manga amma ta so a duba don ta kula da gaske wannan kes ɗin yana taɓa Arkam, ta yadda zuciyarsa kullum tana kusa, tana tsoron kada ya taɓa lafiyar Tauhidat. Ya ɗauki damuwa ya saka a ransa na ganin kamar ya gaza yin abin da ya dace a matsayinsa na babba. Akan kujerar gaban madubi Tauhidat ta zauna ta yi tagumi tana jiran shigowarsa. Bata san da fuskar da zai shigo ba, shi yasa duk ta damu. Alamun buɗe ƙofa ta ji, ta ɗago suka haɗa ido. Kafin ta yi yunkurin tashi cikin sassarfa Arkam ya iso inda take, hannunta ya janyo ya tada ta ta faɗa jikinsa. Rungume ta yi kamar zai tsaga kirjinsa ya saka ta a ciki domin ya huta. Ita ma da duka hannuwanta ta zagaye shi ta riƙe shi kamar tana tsoron wani zai ƙwace mata shi. "Cordless, me ya same ki jiya? Me ya faru aka kai ki asibiti?" Ya ce murya a shaƙe yana ɗaga mata lulluɓi zai cire don ya duba jikinta. A dan tsorace ta danna hijabin. "Babu komai, duk abin da ka gani shiryawa muka yi da nanna." Fuskar ta ya ɗago da yatsunsa yana sakar mata murmushin nan mai narkar mata da zuciya. "Kika shirya ne, raina ne ya ɓaci tun jiya da na ga kin kama kafar kawu kina roƙo. Amma yanzu na ga duk yanda labarin ya canza. We just need more evidence and insha Allah this case will be over." "Insha Allah," ta ce da shi tare da murmushi.
Cewa ya ta jira shi yi wanka sai ta faɗa masa yadda komai ya faru. Duk da tana jin kunya haka ta tashi, tana jin ya kamata ta taimaka masa. Matsawa ta yi gabansa ta soma ɓalla maɓallan long sleeve T-shirt ɗin jikinsa. A hankali take yi kuma a tsorace. Bai fi uku ta buɗe ba ya damƙe hannuwan nata duka biyun da idanuwansa a burkice. Gabanta sai da ya faɗi saboda irin kallon da yake jefa mata. Da kyar ta iya hiɗiye yawun bakinta. "Ki bar ni, Cordless," ya ce a hankali. "I just want help," ta ce da ƙaramar murya. "Na sani, amma a yanzu dai ki riƙe taimakon nan, zan fi buƙatar sa idan na fito." Kai a ƙasa don kunyar haɗa ido take da shi, ta ce, "Mai yasa?" Hijabin nata ya riƙe ya buɗe kunnenta ɗaya ya yi mata raɗar da ta kasa jurewa ta ture shi da sauri ya tafi ban ɗaki yana dariyar da ta kwana biyu bata ga yayi ta ba. Sai yanzu take jin kamar an sauke mata dutse mai nauyi daga kirjinta. Neman abin yi ta yi domin ya rage mata tunani ta rasa, don an riga an kalkalle ɗakin nasa tas. Tana nan zaune ya fito da tawul a ƙugunsa da ƙarami yana goge fuska da shi. Ta madubin suka haɗa ido ya kafe ta da nasa, ko kiftawa baya yi sosai. Ita kuwa duk sai ta dabirce don ba ƙaramin cika mata ido yayi ba. Banda tsayinsa ko kaɗan ba shi da rama, shi yasa take masa kallon tsoro. Wayan cewa ta ta tashi daga gaban madubin tana cewa bari ta je ta ɗauko masa abincin da ta ijiye a falonsa. Bai ce komai ba har ta tashi ya koma kujerar da ta bari ya zauna. "Tsoro na baki ne?" ya ce da ita a lokacin da ta kusa kaiwa bakin ƙofa. Tsayawa ta yi ta kasa motsawa, sai kuma ta ɗan juyo ko kaɗan. "Abinci zan ɗauko fa." Bakinsa ɗauke da shi'umin murmushi ya tambaye ta. "Abincin ne ya hana ki kalli ido na? Dawo ki jira da na shirya sai mu je can na ci." A hankali ta koma kamar kazar da kwai ya fashewa a ciki. Har kam ya kalli agogo ya ga biyu saura, ya san an riga an yi sallah a masallacin jikin makarantar nan na. Alwala ya ce ta ɗauro su yi tare. Dama neman guduwa take idan ba ta son ci gaba da zama da shi a yanayin da yake. Da saurinta ta tashi za ta shiga toilet, ta ce ta cire hijabin mana kada ya jike. Manta ta da abin da take ɓoye masa, ta cire idanuwansa suka sauka akan abin wuyanta mara kauri da ta saka wanda ya hana shi ganewa ta hijabin. Tsoron da ya gani a idanuwanta lokacin da ta farga da me yake kallo ne ya sa ya ƙi cewa komai. Ya tabbata ba tsautsayi ba ne idan ba za ta ɓoye ba. Ƙala bai ce ba har ta yi alwalar ta fito, shi kuma ya shafa mai ya fesa turarukansa na jiki da na kaya. Shit ya saka mara hannu da wando ya zauna jiranta, ita kuma tana sane ta bashi lokaci ya ƙarasa shiri. A hannunsa ta ga hijabinta, ta miƙa hannu domin ta karɓa, sai ya janyo ta gabansa ya saka mata, sannan ya juya ya tada ya kama. Doguwar addu'a ya yi masa suna gamawa, ga mamakin ta sai ya ce abinci zai ci. Falon suka je ta zuba masa ya ci sosai don yana jin yunwa. Duk abin da yake yi bata san dauriya ba ce kawai don ya samu damar mallakar kansa idan ya ji abin da ya same ta. "Yau akwai zafi, ba za ki yi wanka ba?" Ta ji ya ce kamar daga sama. Miƙewa ta kamar dama jira take za ta ba ta yi nuna mata ƙofar ɗakin sa, ki yi a nan. "To bari na ɗauko kaya." "Cordless, please, don Allah ki yi abin da na ce." Yadda yi maganar bata ga ƙofar jan zance ba, ko bai faɗa ba ta san abin da yake ƙoƙarin dannewa. Da sanyin jiki ta ja kafafuwanta cikin ɗakin ta bar shi a falo. Sai bayan kamar minti 3 ya shiga ɗakin, kayan da ta cire gaba ɗaya ya kwashe ya ninke ya saka a durowarsa, sannan ya ɗauko mata wata sheet ɗinsa da ko a jikinsa tana da tsayi. Ya feshe ta da turare sannan ya ijiye mata akan gadon ya fita. Ɗakin Jamal ya wuce bayan an sake jajanta masa wannan tashin hankali da suka ciki a falon. A can ya sami Hajiya Manga tana ba wa Jamal abinci a baki. "Feelings better?" Arkam ya tambaye shi yana zama a gefen shi. "Da sauƙi," ya ce a taƙaice. Arkam ya ce, "Nan na karar Jamal na kawo miki, dama jira nake ka fito, ni ma na kawo tawa karar. Me ya same shi ya kasa sakin jiki da ni? Wani ne ke cewa yana jin kunya an bar shi ya ci abinci da kansa," ta ce cikin wani irin yanayi na damuwa. Nan Arkam ya faɗa mata ire-iren maganganun da Jamal yake yi na kyamatar halin da ya sanya su da ɗira a kansa laifi, ya ƙara da nasa ƙorafin na rashin jin daɗin yadda kanan nasa yake yi masa. Hajiya Manga ta ce, "Jamal, ana son nadama, amma janye jiki daga gare mu ba zai faranta mana rai ba. Ko da kai ko babu Alhaji Audi yana cikin kaddarar rayuwarmu. Da zama da Umma ta ce Tauhida ta tafi wurinka, ina gani tana ta kallon sa, tana so ya sa baki amma sam ya ki haɗa ido da ita, wai tana ina ne ma?" Kai tsaye Arkam ya ce, "Tana ɗaki, na bar ta tana wanka." Wani irin kallo Hajiya Manga ta jefa masa, ya saurin zaro ido yana ta kai nan na ba wani abu ba ne, kawai na ga ana zafi ne na ce ta yi. Kunya ta kama ta, ta yi saurin cewa a bar maganar, ni ban ce komai ba. Don tsuke baki, ni ma ban ce komai ba. Dariyar Jamal suka ji yana yi, su ma suka saki fuska kafin tari ya sarƙe shi.
Arkam ya buɗe kayan aikinsa ya dudduba shi, sannan ya rubuta magunguna da allurai da ya ce zai siyo waɗanda ba shi da su a gida. Kasa haƙura ya yi da riƙe tambayarsa game da abin da ya samu Tauhida, ta ce, "Nan me ya samu Kadilas a wuya?" Jamal ta kalla ta kasa magana. Arkam ya tashi yana cewa zai koma ya tambaye ta, dama ya ƙyale ta ne saboda ya fuskanci kamar ba ta son ya sani. Hajiya mun ga jikinta duk yayi sanyi, idanuwanta kuwa sun yi ja. A haka ta faɗa masa abin da ya faru a karan Mensha. Duka 'ya'yan nata babu wanda bata ga tsananin ɓacin rai a tare da shi ba. Arkam bai iya zama ba, ya tashi ya bar ɗakin dan ji yake kamar an shaƙe masa wuya, baya numfashi sosai. Yanzu yake tunanin zuwa duba Shamsu, amma jin wannan maganar ya sa shi fasawa. Bai san me ya kamata yi wa Alhaji Audi ya huce ba. Ya dai san cewa zai ƙara kaimi da ƙoƙari sosai domin ganin ba su fada shari'ar nan ba da izinin Allah. Sai da ta gama shafa mai ta nemi kayanta ta rasa, rigar da ta gani akan gadon tana kamshi ta gane ita yake nufi ta saka. Ba abin ta fita ta tafi ɗaki ba, ko hijabi bai bar mata a inda za ta gani ba. Body spray ɗinsa mai kamshin da za ta iya amfani da shi ta yi amfani da shi, sannan ta saka rigar ta koma bakin gado ta zauna. Wuyanta har yanzu yana cewa har ta ciki, amma sai ta ki daurewa. Gare ya dawo ta yi masa bayani kawai. Ba jimawa kuwa sai gashi ya dawo. Kunyar rigar jikinta ya hana ta tashi. Fuska a sake ya shigo saboda koransa ya ɓaci, ya tabbata duk abin da ta yi tana yi ne domin mahaifiyarsa, ƙaninsa da shi kansa. Kafin ta tashi ya zauna ta bayanta, sai gani ta yi ta koma tsakiyar ƙafafuwansa. Kansa ya ɗora a kafaɗar ta ya rungumo ta jikinsa, tsigar jikinta ke tashi har yana ji saboda da hannuwanta ya haɗa ya zagaye ta da nasa. Da numfashinsa ta ji a gefen kunnenta, sai ya ƙara ƙasa da kansa ya sumbaci ramin wuyanta ta gefen hagu da dama. Rufe ido ta yi, jikinta na bari kamar mazari. Cikin wani irin yanayin shauƙi mai wuyar fassarawa yi mata magana. To sun ya kira ta da sunan da bata taɓa jin ya faɗa ba. Mm, ta amsa da ƙyar. Me ya kamata na yi miki na fita kunyar ki? I can't believe you had to do this for us. Ya wuyan, ya ce yana shafa wurin a hankali. Murmushi ta yi duk da baya ganin fuskarta. Da sauƙi di, amma ko ban aure ka ba ka san I will do this for Nanna. Dan Allah ku daina sawa ina jin babu daɗi. Soyayyarsa da ya ce kuma ya tattara gaba ɗaya ya damƙa wa Tauhidat, amma duk da haka gani yake yi kamar ya gaza. Kin tuna? Dan jiyowa ta ta kalle shi, me? A airport ɗin Jidda kin ce idan mun haɗu in yi miki abin da ya dace da cordless. Kawar da kai ta yi da sauri, ai baka yi ba, lokaci ya wuce. Dan Allah ki bari na yi yanzu. Zuciyarta ce ta buga da rawar baki ta ce, me? Kin fiye tambaya, kawai ki bari na nuna miki. Allah ya sa baki da nauyi da ya kanne mata ido. Tashi te tana juya idanu, ba ni da nauyi, nan ta ce girman biredi ne. Bai san lokacin da ya kwashe da dariya ba yana yi mata kallon ƙwarilla a lokaci guda. Yanzu kin yarda ke da biredi san makal? Ba fa haka nake nufi ba, ta dan buga kafa. Yan mata masu ƙiba ba sa so ana cewa suna da ƙiba. Daura fuska ta yi ta ɗauki filo ta kai masa duka. Ba ni da ƙiba. Tashi bayan ya gama dariyarsa, to yanzu me kike so na yi miki, my cutlass? Ka goya ni ko ka ɗauke ni? A gaban gadon ya tsaya ya ce, come here. Tana zuwa ko ta zaga bayansa ta ɗane shi. Tashi ya riƙe kafafuwanta yana juyi, da gaske bread ce ashe. Dariya ta yi ta ce, ai na faɗa maka. Kafafuwanta da suka bayyana har cinya ya karewa kallo ba da sani ba sai ji ta ya ce, you have beautiful legs, love them. Bata san sanda ta fara cewa ya sauke ta ba, ta dire tana faman jan riga. Shi kuwa ya ci gaba da kallonta yana matsowa gabanta. Dai na kallo na, ta ce tana matsawa baya. To ni kike kalle ni? Ya kama rigarsa ya cire ya yi jifa da ita. Baki ta buɗe tana mamakin sa, shi ko yayi amfani da wannan damar ya sanya harshen sa ya soma bin zagayen dan bakinta kafin ya haɗa bakinsa cikin wani irin zazzafin kiss da ya mantar da su duniyar da suke. Babu abin da suke gani da tunani sai junansu da ɗimbin soyayyar da take tsakaninsu. Da kyar ya ɗago kansa ya zuba a fuskar ta ido. Lumshe nata idanuwan ta yi ta kwantar da kai akan kirjinsa. Ka san me nake so, ta ce da shi kanta har lokacin a ƙasa. Bayan ni, ya faɗa da dariya. Di in ka mayar da ni mara kunya. Kanta ya ɗago yadda zai kalle ta da kyau. Har me na yi haka? Ke da nake tausaya miki kuma nake tsoron rigima da nannanki. Hannunta ta sa ta duko da kansa tana buɗe ido da rufe su. Bai ishe ni ba, ka daina. Me? Da ya buɗe baki da niyyar yin magana sai ta yi masa kwatancin abin da ya yi mata, suka sake tsindimawa duniyar da suka baro.
Tun zuwan Alhaji Audi mahaɗarsu da Oga jiya bai san yana cikin ɗakin tsafinsa ba, ya shanya shi. Wayoyinsa suna ta ringin, ya ƙi ɗauka ko ɗaya saboda baya son jin wani abu da zai tayar masa da hankali. Wayarta ya gana da Oga, duk wani abu da zai zame masa matsala ya yi imani zai kawar masa da shi. Akan kujerar zaman mutum ɗaya da yake zaune ya yi bacci sai da rana ta take tukunna ya farka da sauran maye. Yana buɗe ido ya ga Oga a gabansa, tsabar sauri bai kula da babbar rigar da ya baza a ƙasa ba, haka ya tashi ya take ƙasanta, sai ji kake tim ya faɗi. Oga kawar da kai yayi haɗari. Hakika Audi baka damu da matsalar da kake ciki ba, shi yasa ka iya zaman shan giya. Ba haka ba ne Oga, tunani ne yayi min yawa, na rasa me yake yi min daɗi. Ka dubi darajar mai share mana hawaye ka taimaka min. Jiya da kana kotu ka ji abin da tsinanniyar yarinyar nan ta faɗa, da ka tausaya min. Tafiya cikin ɗakin tsafin Oga yake yi, Alhaji Audi na biye da shi a baya. Kayansu suka cire a wurin, suka ɗauki wani baƙin yadi kowa ya ɗaura kamar zani, sannan suka shige kuryar ɗaki. A nan gunkin mai share musu hawaye yake. Oga ne a gaba, Alhaji Audi a baya, suka zube a ƙasa suka kai labbansa ƙasa a gaban gunkin. Bayan sun gama gaisuwar ibadar sannan Oga ya ɗauko kayan aikin sai ya fara karanto kalaman da shi kaɗai ya san ma'anarsu. Sai da ya gama Alhaji Audi yana gefe kai a ƙasa sannan ya yi masa magana. To mai saurare.